Da ina cewa ba dan Shi'a ba ne ni. Amma yanzu bayan bincike da ya zurfi na gane Shi'a ma ta fi sunna hujjoji, na gama dalilin da za a dinga tsorata ni da wannan. Duk wanda ya ce mun Shi'a nake, sai in tambaye shi, me Shi'a gunka? Amsar da ya ban ita ce za ta biyo bayan amsar da zan bashi. Sunana Abdul Jabbar Kabara. Babbar hidimar da yanzu na takaita kanta shine wato hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam da bibiyar sawunsu da tantance da bin diddigin sahihan hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam daga waɗanda suke jabu a cikin hadisai. Shi dai tun daga tasowa ta ni karatu buɗe ido ne a cikinsa, saboda shi ya haife ni, a makaranta aka haife ni. Na tashi a cikin unguwar Kabara a wannan gida da ake cewa Darul Qadiriyya, kuma mahaifina Sheikh Nasir Kabara, mahaifiyata Hajiya Hafsa Abdulsamad. Ita ko makaranta ta zamani ma'ahada ce dama galiban duk 'ya'yan gidan suke yi, ko kuma bayan ma'ahada su tafi Aliya ko su tafi GATC. To duka biyun na je su, kuma a ƙarshe na je har ƙasar Iraki na yi karatu. Amma mafi yawan karatuttukan da ne da fannuka da a gida na su a gaban mahaifina. A ɗan wannan mudda wadda na rayu da shi shekara 25, to kusan alhamdulillah ɗaiɗai daga cikin fannonin da ake buƙatar su a addinance waɗanda ban karanta wani abu a cikinsu ba a gabansa. To, da ke abin da yawa, kuma ni ba zan iya cewa ga wadda tafi wata ba, illa kawai wadda ta faɗo mun ba ta wuce ƙalubalen da na tsinci kaina a cikinsa daga waɗanda ya kamata a ce su ne a rayuwa na fi samun ɗauki da agaji daga gunsu. Na nufin 'yan uwana 'yan ɗariƙa, musamman 'yan uwana 'yan ɗariƙar Tijjaniya, shehunansu ko malamansu waɗanda suka ga kyan mu haɗu mu gina harkar Allah da su, suka kuma kawo mun ziyara a cikin wannan waje da zumunci ta ƙauna, na kuma karɓi wannan ziyara hannu biyu, muka taru da su muka ƙudura tafiya ta da'awa. To ya zama na a ƙarshen abin irin ƙalubalen da na fuskanta daga abin wanda zuwa yau ban san meye sirrin ko sababin ko dalilin, har gobe cigiya nake yi, me na aikata ya jawo wannan juya baya, abu ya juye ya zama farmaki, ya zama ƙalubale. To daga cikin manya dai ga wani nan, shi ka gan shi wannan mujalladi biyu ne, shi ake ce Muqaddimatul Azifa, ya kai shafi 500 da 700, 705. Ita ce Muqaddimatul Azifa. Da farko ba fariya ba ce, na biyu ba rashin sanin ciwon littattafan ba ne, a'a abin takaicin da yake faruwa kaga ka fito da al'amari na gaskiya, malamai sun gane gaskiya ne, amma saboda wata maslaha ta duniya su ƙi, Allah ƙalli su barka ka ci gaba da lamarin ka si nasu, amma su ta kawo ruɗani da gangan da gangan. To in ba ta kan haka ba, ba ta yadda shi ɗan kallo zai fahimci gaskiyar wa yake faɗa mai gaskiya yake yawo da hankalinsa. Ba dai rigima a littafai take ba, to faɗa mun zo kwashe daga waɗannan littafan. Ba rigimar kuɗin su ce siya ba, yanzu a rigimar kuɗin siyar su rigima take. Ni a yanzu a samun su ne. Da za a baka kuɗin su yanzu misali a ce wannan littafan za su yi miliyan 50, sai a baka miliyan 100 a ce ka haɗa su, akwai wanda sai dai ka haƙura.
An ci ilimi kogi ne, kuma a ƙur'ani Allah ta wafaqa kulli dhi ilmin
Alim, sadaqallahu alazim.
Baka tunanin kada wata ran a samu amsa?
a samu Mallam Yusuf, to a gaskiyar zance ba na tsoron haka, saboda ni ba da wannan aguna ba na abu ne.
Akan tabbatar gaskiya. Inda za a kula, ƙalubale iri biyu nake. Akwai wanda sai in ce wannan ban gan shi ba, a taimaka a duba a ga in gyara. Ya fi yawa ma. Ko a satin nan yanzu rubutun da ka ga na yi, irin jimlolin da na bayar ne na ce a duba mun, da na sa a tattaɓa. In na ba da cigiya irin wannan sai na yi waya. Wannan na san kullum suna kan abin nan social media, sai in taɓa da Allah ko a social media an ɗora ko a karatun wani malami, da gaske nake in gyara. Amma kamar da ka faɗa, ilimi kogi ne, to na imani da wannan. Tunda na san za ta iya wa a samu a wani saƙon, kuma jama'a su gane kan cewa shehu wane ne wannan ko hafiz wane ne wannan, zuciya za ta yi ɗiban sai san rai. In ana gyara kan irin waɗannan mutane su daina tafiya nesa, su dinga tara hankalin su fahimci gaskiya. Akwai wannan na bi, akwai hanyoyin da nake bi in tabbata ba abu, to sai in ce babu shi. Tuwon dawa da miyar kuka, amma miyar kuka ta zama mai kyau. Matata ita ta san irin miyar kukar da nake ci.
Da nama, nama fa, wani irin nama?
Na fi son na rago.
Naman kaza, naman
Ni kam a nama duk na fi son na rago.
Ban sani ko malam akwai wani abu da ya taɓa yi, ya wani abu da yake nadama. Alal misali, na san lokacin da aka yi taron shari'a a masallacin Sheikh Ahmad Tijjani Ƙofar Mata, malam ya yi bayani sosai, ya ɗau zafi wannan. Sai aka ji malam ya yi ashar a wajen. Sannan malam, ko malam ya taɓa nadama irin wannan?
To, gaskiyar magana kusan sau ɗaya ne ai wannan ashar da nai.
Na'am.
Indan ce ne nadama kanta watakila a yanzu ne da na gano cewa hadisin da na dogara da shi cewa sunna ce akan kare annabi ai ashar yana Bukhari. Cewa sai Abubakar ya ɗura wa Mas'ud ɗan wani dai daga cikin kafiran Makka a shari'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya tabbatar da shi akan wannan ashariya da ya. To, a yanzu bincike na ya tabbatar min da cewa wannan hadisi ba gaskiya ba, ba gaskiya ba. Na Miswar ibn Makhrama ne da Marwan ibn al-Hakam. Waɗannan su kuma bincike ya tabbata min ba su da riwaya ko ɗaya sahihiya.
Na'am. Ƙasashe nawa malam ya je a duniya?
Gaskiya da yawa, da yawa. Ba zan iya cewa a gurguje kaza ba, amma dai na san na je ƙasa ba za ta gaza 30 ba aƙalla.
Sace malam yanzu yake so ya je malam bai je ba.
Wai a duniya ai kusan mutumin da ya je Makka, ya je Madina, na je gurin Imami Ali alayhi salam, na je gurin Imamu Hussaini, na je waɗannan manyan kusan ba wanda ban je wa ba ai kusan dai a yanzu. A da dai nake da ragabar haka galiban ina da sha'awar tafiya. A yanzu ma lamarin rubuce-rubucen nan ya sa na samu gayyace-gayyacen ma dab da koronan nan an bani gayyar irin wannan. Ya zama na ko takanta ban koma ba. Ma na zaton ni yanzu in ba larura ba zan yi tafiya. Kwata-kwata ba abin da na tsana irinta saboda rubutun da nake. Haka ne.
Ban sani ba malam kai ɗan shi'a ne ko ba ɗan shi'a ba ne.
To wallahi Mallam Yusuf, game da wannan maudu'i kusan na ba da amsa ba adadi. Ita kuma zan maimaita yanzu. Na daina cewa da ina cewa ba ɗan shi'a ba ne ni. Amma yanzu bayan bincike da ya zurfi na gane shi'a ma ta fi sunna hujjoji, na gama dalilin da za a dinga tsorata ni da wannan. Duk wanda ya ce mun shi'a nake sai in tambaye shi me shi'a gunka? Amsar da ya ban ita ce za ta biyo bayan amsar da zan bashi. Idan ya ce zagin sahabbai, in ce ina na zage su, harkar nasabta ni da shi'a, sai ka ga ba amsa. Ina dai faɗar abin da ya zo yadda ya zo, wannan make-maken da ake ba na yi. Ga annabi ya faɗi magana, wasu faɗi wata magana, in koma bayan su in bar annabi ba zan iya ba. Kuma bari in faɗa ma wani abu. Bincike ya tabbata mu a 75 shi'a ta fi sunna gaskiya akan rigingimun da ake da su. 75. Ga littafan nan inda na shi'a tsirari ne, duk sunna ne ga kewaye da ni. 75.
Shi'a tafi sunna gaskiya. Haka duk wannan abin ne yanzu an wuce shi a guna da kenan.
Dan an ce maka dan shi'a yanzu baka damuwa.
Ko kaɗan. Ni ka ce min dan sunna ma shine damuwata. Ya fi damuna. Ma'ana Ahlus sunna, ba sunnar ba, Ahlus sunna.
Wannan batun yana tada kura sosai da sosai a harkar addini.
To. Na.
Wasu na ganin duk malaman da aka dogara da su addini kusan ba wanda baka bi karafke ba. Misali suna cewa an faro daga sahabbai Anas, yanzu an zo kan Ibn Umar da wasu sauran sahabbai su Abu Huraira da sauransu. Suna ganin ƙoƙarin ma ake ma kake ma kama rushe addinin gaba ɗaya. Imam Bukhari da aka amince da shi, su Ibn Hajar din, kusan duk ƙoƙari kake sai ka nuna kowa ba akan gaskiya yake ba, ana ƙoƙari ka rushe addinin ne. Me za ka ce dangane da wannan?
To abin da zan ce, waɗanda suke faɗar wannan Allah shirye su. Dan dai sun zalunce ni, sun zalunci kansu, sun juya min magana. Game da Anas, a iya sani na ba magana ɗaya tawa da na jefi Anas da ita. Kawai ina dai fito da zance yadda na gan shi a cikin littafi, ina neman ƙarin bayani. Kuma zuwa yau ban jin akwai malamin da ya iya warware min abu ɗaya a bayanan da na nema. Saboda haka in wannan rushe addini ne, ba ni ba ne, wanda suka ruwaito ne, ni kawai faɗa ne. Ba abin da na faɗa aka duba babu shi. Sai dai a ce ban gane abin ba, in ce a ganar da ni kuma ba wanda zai ganar da ni. A gani na, a kare addini nake, gina shi nake. Domin me? Duk katun ɗin nan da kafirai suke muruɗi a littafan nan suke ɗauka. Duk article da suke yi a intanet har yake jawo riddau some artist a littafan nan suke ɗauka. Yau da malamai za su gane a tsaya a fidda irin waɗannan hadisan da an gane ba su da alaƙa da musulunci, da an daina mana wannan, da a daina musulunci wannan da zai ta yaɗuwa, da an daina samun masu ridda, da an daina samun wanda shakku zai shiga cikinsu, da 'yan ta'adda uwa uba, duk a cikin littafan nan suke fitarwa. Kwanan nan na karanta mana irin hadisan Anas da yake cewa annabi al'adarsa in zai tafi da rundunar yaƙi, kawai garin duk da ya dirfafa ya ji, ba tabbaya yake yaya matsayin imaninsu ba, da awarsa ta je sun karɓa ba su karɓa ba, da wanda a hankalce shi ya kamata. A'a, kawai zai je cikin dare ya mamayi gari ya kwanta ya kashe kunni. In asuba ta yi ji kiran sallah sun bara'a, in bai ji kiran sallah bai afka musu da yaƙi. Kaga yanzu sadda muka ɗora al'umma kan wannan barna ta faru babba. Haka ta'addanci dole ya yaɗu cikinmu. Su da haka duk malamin da ka je na cewa ina rusa addini, a'a, ina rusa abincinsa ne. Amma addini da ke rusa ba, Allah ya tsare ni, ina gina addini ne. Abubuwa ne masu matsala kuma ko da matsalan nan kuma ba wanda iya warware mu. Wasu an rushe addinin kansa, wasu an rushe annabi, wasu an rushe akhlaq, kuma gwargwadon iko. Ni kuma bayanai na ya za ana nuna duniya wannan abubuwa ba gaskiya ba ne. To saka a gani na waɗancan su suke rushe addini. To wallahi ba ni da buri irin Allah ganar da al'ummar musulmi matsalolin da suke cikin littattafanmu, mu gyara su ko a matsaki addinin nan zuwa nan gaba da su. Ba ni da musiba a raina irin hadisan nan da na gani wanda har yanzu ina faɗa a kaso 100 ban fito da, ina fito da yawa zama 10 a yawan sunna. To babban burina Allah ya ganar da musamman malamai su fahimci cewa fitar da irin waɗannan hadisai daga musulunci shi zai lamunce masa wanzuwa.